أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin ciki. A shi ciki a mafarkin mace yana nuni da tsananin lazimtar al'amarinta, sannan za ta samu dukiya da ƙaruwar ni'imomi insha Allah. Idan kuma namiji ya mafarki ya gansa da ciki, wannan wani muhimmin al'amari ne gare shi da yake tsananin ɓoyewa, baya son bayyanarsa, amma kuma abin zai bayyana. Kuma shi ciki a mafarki yakan iya zama ƙaruwan abin duniya ne ga mai mafarkin, daidai ne mace ne ko namiji. Amma idan malami ya mafarki ya gan shi da ciki, wannan yana nuni ne da ƙaruwan iliminsa. Amma ciki a mafarkin budurwa wacce ba ta yi aure ba, shi kuma yakan iya zama ainihin shigan iyalanta cikin wani baƙin ciki da damuwa saboda dalilinta. Allah shi kiyaye mu. Idan kuma hakan bai kasance ba, to mafarkin nata yana nuni da wani maƙaryaci zai mata ƙazafi, ko kuma ana ƙoƙarin aura mata wanda bai dace da ita ba. Amma idan mutum ma'auraci ya mafarki ya ga matarsa da ciki, kuma ko da a zahirin rayuwa ba ta da shi, to wannan mafarki nasa yana nuni da ainihin tsananin ƙaunarsa da ababen duniya. Amma dai wasu matattara malaman fassara suka ce duk abin ba haka ba ne, shi dai ciki a mafarki samun ƙaruwa ne a cikin dukiya da cikin kayan duniya. Haka fassarar yake ga mata da maza baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, ku share na bidiyon namu domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashin mu na comment, da sannu insha Allah za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.